Ku danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa don sauraron ko kuma jiran sauran abubuwan da za su zo muku nan gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, muna muku gaisuwa da fatan alkhairi. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye kuna tare da tagwayen tashoshi guda biyu, tashar Areta TV da kuma tashar Ɗan Bare Bari TV, wanda suke zaune a ƙasar Libya, garin Tripoli. Matasa, kamar yadda kuke gani, a yau muna da baki guda biyu wanda suke wato mashahurai ne masu muhimmanci a tare da mu matasa a nan Libya, wanda za su faɗa muku sunayensu da bakinsu, sannan kuma da matsayinsu. Assalamu alaikum.
Salam. Ni dai sunana Ali Hassan, wanda an kai sani da Tubali. Ni délégué ne na Tanjura, ɓangaren Safara. Kuma cikin ƙungiyar mu ta Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, délégué nake. A nan wajen tarayya ni ne deuxième vice-président na OJT.
To, assalamu alaikum. Sannan a ɓangare na biyu muna da wannan wanda zai faɗa muku sunan shi insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna tare da Hamza Jubo, wanda an kai sani da suna Dangote. Ina zaune a cikin Suku Juma'a, kuma ni vice president ne na matasa na ƙungiyar PNDS Tarayya na Libya.
A bayan haka muna da ɗan tambayoyi da muke so su amsa mana dangane da waɗansu abubuwan da matasa suke so su sani. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe. Tambayar mu ta farko shine, bayan matasa sun ji matsayinka, suna so su san cewa shin a wannan matakin da kake akwai wani abin da zai amfanar da su ne, ko kuwa ba su da wani abin da za su amfana da kai?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga farko dai ina muku godiya a matsayin ku na matasa, kuna gwagwarmaya dan kanku da kanku bisa kanku kawo naku ci gaba bisa haraka ta social media wadda ta danganci duk wani abu wanda ya shige ma mutane cikin kai. Kuna ƙoƙari ya zamanto a ce kun kawo ma mutane su gani, su san gaskiyar lamarin, kuma su fahimta da yadda lamarin yake. Ina muku fata alheri, kuma Allah ya ɗaukaka wannan tahiya taku ta Wayan TV da Areta TV da Bare Bari TV. Allah ya sa a tsira tare a gudu tare. Tambayar da kai min biskan ci gaba, ita dai siyasa kowa ya sani harshe biyu ne, amma ana so ka ɗauki harshe guda ya yi rinjaye. Lalle ita siyasa idan kana cikinta, kai akwai abin da kake nufi ciki, amma ya zamanto harshe na biyu ka ɗibi mutanen da kake tare da su, ya zamanto kowane lokaci wani abu ya samu, ya zamanto kana kama mutane incinsu. Idan ba da haka kai siyasa ba, ina kira ga duk wani matashi wanda zai yi jagoranci na bisa ta siyasa ya jaye ƙarshe tun bai nisa ba. In za ka yi, ka yi da Allah, ka yi don jama'a. Wannan shine siyasa.
Na'am, to tare da mu akwai waɗansu abubuwa da suka same mu a cikin 'yan kwanakin nan na dangane da Aba Khalid, wanda duk wanda yake shiga harkar social media lalle ya ga cewa mutane sun sha yin tsinuwa a ɓangare daban-daban. Wasu za mu iya cewa jahilci ne ke damun su, waɗansu kuma za mu iya cewa rashin fahimta ne. So muna so ka ba wa mutane haske dangane da shin abin da yake faruwa tsakanin ku da Aba Khalid.
Haske wanda zai iya baka bisa Aba Khalid, Aba Khalid ni ina da kyakkyawar alaƙa tsakanina da ni da shi, kuma mutum ne yana kiran juna da ni da shi. Abin da ya faru gare shi jarabawa ce. Ni nan da ka gani ni nan ba wuce wannan jaraba ta faru gare ni ba, kuma kai baka wuce ta faru gare ka ba. Shi dan uwa duk inda ya zamanto wata jaraba ta faru gare shi, abin da za a mishi na farko addu'a, ita ce za ta iya hidda shi daga cikin jarabawa da yake. Amma Aba Khalid mu ɗan ƙungiyarmu ne, shine président na communication na matasa na Libya, kenan shine président mai watsa labarai na matasa na Libya. Bayan haka kuma shine SG kin. Kenan Aba Khalid, masha Allah, babbar tayata daga cikinmu matsayi biyu gare shi, shine SG na matasa, kuma shine mai watsa labarai.
Cikin ƙungiya tamu ta matasa. Kenan kuma abin da ya faru gare shi jarabawa ce, kuma in Allah ya yarda, muna zatan in Allah ya yarda, Allah ya sa lokacin da Allah ya kaddare a cikin wannan wuri da yake, Allah ya kawo mishi ƙarshen shi cikin ƙaramin lokaci.
Kamar dai a ƙarin bayani dangane da mutane suna ganin kamar da sa hannunku ne aka kama Aba Khalid, ba wai kamar abin da ya shafi ɓangaren iyalinsa ba ne ko jarrabawar da Allah ya ɗora mai. Saboda matasa da yawa idan suka tashi, ƙoƙarin su shine cewa safara ce ta kama shi, ba wai a wani abu ne wanda ya shafi iyalansa ba.
To, ita dai safara kowa ya san gida ce a gare mu, mu duka 'yan Nijar wanda annan. Matsalar da ta faru gare ka, idan baka gyara matsalar ka ba da kai da iyalinka, safara ne za ka zo a kama maka ka gyara. Wannan abin shi ya faru da Aba Khalid, kuma Allah ya kaddare shi, abin sai ya girma ba da ake tunani ba. Amma a nawa tunani, kwanan baya kun yi tambayoyi, ku da kanku kun zo kun samu hasken labari ɗaya bayan ɗaya duka yadda abin ya faru gare shi. Kenan wannan magana ba sai mun dawo kanta ba. Kuma in kana buƙatar dogon bayani, kana iya tuntuɓar su wanda sun ka yi shiga da fita bisa kan dukkan lamarin da ya faru, suna nan ko da yaushe za ka iya same su. Amma a gaskiya bakin iya bayanin na sani bisa kan shi, bakin wanda ka ji na gaya maka yanzu.
Na'am. To, daga kusan kusa da na ƙarshe dai abin da nake so in sani, sannan duk da haka matasa ba san cewa Aba Khalid yana da wata haɗaka, gani suke kamar shi ne ya ɗauki kansa ya naɗa a matsayin shugaban matasa, kamar yadda ya samu goyon baya ta wani ɓangare, wani ɓangare kuma bai samu goyon baya ba. To, ku ƙara ba wa matasan haske cewa eh, kuna da kyakkyawar alaƙa da shi, saboda za ku ƙara samun wankuwa daga gare su.
Ai na gaya maka matsayin shi guda biyu a cikin wannan tahiya. Kuma ni kaina, ni da kai maka magana, ni mataimaki ne na matasa cikin wannan ƙungiya tamu ta Libya. To ban sani ba shi Aba Khalid ko akwai wataƙila suna da wani group wanda suka tsara na 'yan tarayya, shi ne shugaba a cikin wannan. Amma a nan dai Libya kaga takardun Aba Khalid SG ne, kuma Aba Khalid shi ne president na communication. Ya ji ƙarin bayani da nake da shi bisa gare shi.
To, a matasa, ba zan gaggawan yanke hukunci gare ku ba, kun ji matsayin Aba Khalid. Wato a taƙaice dai abin da magana take nufi shine Aba Khalid ba shine shugaban matasa ba, yana da dai matsayi a cikin safara a taƙaice kenan. To muna godiya da sanya alkhairi a cikin wannan ziyara taku, kuma insha Allah inda akwai wani abubuwan da muke da buƙata ko da nan gaba ne, za mu iya tuntuɓan ku kai tsaye domin wayar da matasa a wannan ɓangare a tashoshi namu guda biyu na a Ɗan Bare Bari TV da Areta TV. Muna godiya ga za ku yi wa mutane sallama kafin mu rufe insha Allah.
Ni dai ina muku fata alheri matasa, ina gaida ku, kuma abu guda nake so in gaya muku, don Allah abubuwan da kamar misali ba ku shaida an yi ba, ku daina kamar ko da wani lokaci kuke ga ɓace-ɓace bisa social media, bai dace ba gaskiya matsayin mu na ɗa musulmi. Abin da zan gaya muku kenan.
Na'am. To.
To, daga ƙarshe dai matasa mu san cewa inda aka ce haraka ta siyasa ce, matasa su ne kan gaba. Kuma tarki ba mu haɗa kanmu ba mu matasa, to ba za mu samu galaba akan komai ba. Abin da nake jan magana daga dukkan matashi na Nijar gaba ɗaya, lokacin siyasa ya wuce, yanzu lokacin ci gaba ne muke so. Mu haɗa kanmu na abin da muka ga zai kawo ci gaba, mu haɗa kai ya zamanto ya kawo mana ci gaba. Abin da muka ga ba zai kawo mana ci gaba ba, mu nisance shi. Kiran da nake yi da matasa, wannan shine babban kira gare ni. Tunda shi an rage zaɓe ya wuce, wanda Allah ba mulki Allah ya bashi. Kenan sai ka goya mishi baya, kuma ina kira da jama'a ka goya mishi baya, idan ya cuce ka wannan Allah zai saka maka a kan shi. Idan ya maka adalci kuma walillahi alhamdu, wannan shine ake so.
Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dudu a nan muka kawo ƙarshen shiri, sai sati.